To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da ke tattauna al'amura na yau da kullum, inda kuma kan kawo muku tattaunawa tare da manyan baƙi, inda shirin kan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗu da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, ba kamar yadda kuka saba gani ba, ya kamata ku ga wato a shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe akan wannan kujera. Yau kuma sai kuka ga wato Abdul Fattah Hassan. Wannan shine kasancewar aiki, babu yadda baya iya canzawa. Yau kana iya ganin kanka a can, gobe ka ganka a can. Muna farin cikin sanar muku cewar Malam Umar a gobe idan Allah ya kai mu zai tashi daga ƙasa Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali. Wannan shine dalilin da yasa daga nan zuwa wani lokaci za mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin na Tattaunawa. Ku kasance da mu a cikin wannan lokaci. Suna na Abdul Fattah Hassan da zan ci gaba da jagorantar shirye-shiryen a daidai wannan lokaci kafin shi Malam Umar ya dawo. Kafin mu je ga bakinmu, inda yau za mu tattauna akan durƙushewar wato masana'antu na gida Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Shin me yake kawo haka? Ina gizo ke saka? Menene matsalolin? Idan muka leka ɓangare kaza, akwai abin da ya shafi wato cibiyar nan ta bunƙasa harkar kasuwanci da noma da dai makamantansu. Wani irin yunkuri irin waɗannan ƙungiyoyi, musamman ma reshen abin da ya shafi matasa, wani irin gudumawa suke bayarwa wajen haɓaka tattalin arziki da waɗannan wato ƙungiyoyi, musamman ma na haɓaka tattalin arziki da kuma abin shafi kasuwanci da noma da dai makamantansu? Shin irin waɗannan ƙungiyoyi menene tasirinsu wajen ba da gudumawar wajen haɓaka tattalin arziki? Da haka ne ma shirin ya gayyaci wato matasa a cikin shirin, musamman daga wato ɓangaren cibiyar kasuwanci da kuma masana'antu da bunƙasa harkar noma, wato a ɓangaren matasa. A ɓangare guda muna tare da wato za mu leƙa jihar Kaduna ne, inda muka ɗauko muka zaƙulo waɗannan matasa, inda muna tare da wato Daitu, wanda yake mai wato hulɗa da jama'a ne na ita wannan ƙungiya, wato ita cibiyar kasuwanci da masana'antu da harkar noma, wato reshen jihar Kaduna ɓangaren matasa. Haka nan kuma wato akwai magatakardanta, wato sakatare a turance, wanda yake Salahuddin. Duka dai muna tare da su a cikin wannan shiri na zaure namu na tattaunawa, wanda za ku ji mu tare da su. Amma kafin mu je gare su, za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura muka sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wadda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko cewar shirin ya karɓi bakoncin zakakuran matasa wadda wato za mu tattauna, wato maudu'in namu na yau dangane da durƙushewa da ake samu na ƙananan masana'antu da dai makamantansu. To a gefe guda muna tare da wanda yake kuma ɗan jarida kuma wato jami'in hulɗa da jama'a na abu da shafi ita wannan wato cibiya ta bunƙasa harkan kasuwanci da kuma wato noma, wato reshen matasa wato daga jihar Kaduna, wadda yake wato a Salahuddin, wato shi a mai ke wato a Sani Musa, wato wanda aka sani da Daitu. A Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
Na'am, to alhamdulillah. A gaba kuwa muna tare da shi kuma magatakarda wadda yake mataimakin wato a magatakarda na wato shi wannan ita wannan ƙungiya, wato a deputy secretary kenan, wato Salahuddin Muhammad. To a Salahuddin, barka da shigowa. Na'am, to alhamdulillah, bari in fara da ɓangaren wajen Daitu. Idan muka kalli abin shafi cibiyar bunƙasa wato harkokin noma da kuma kasuwanci a Najeriya, musamman reshen jihar Kaduna, zuwa yanzu yaya al'amarin yake, ina aka kwana, ina aka tashi?
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Sani Musa Detu, jami'in hulɗa da jama'a na haɗaɗɗe cibiyar masana'antu, ma'adanai da ayyukan gona ta ƙasa, reshen jihar Kaduna, reshen matasa na jihar Kaduna. A Nasima Youth Entrepreneurs reshen jihar Kaduna, tun bayan da aka rantsar da mu a 2023, akwai shirye-shirye kala-kala da ƙarƙashin jagorancin shugaban mu Malam Abubakar Usman Saulawa, wanda muka tsara kuma ake ta bakin ƙoƙari wajen aiwatarwa don a ga ƙanana da matsakaitan masana'antu sun samu sun kai ga gaci. Abu na farko da muka fara yi da muka zuwa 2023, akwai wani program da akwai wani shiri da muka kaddamar da shi, a turanci ana kiran shi Digital Literacy and Entrepreneurship for Economic Development. Wannan ana a taƙaice ana muna kiran shi DEAL project. Wannan DEAL project din, abin da yake nufi shine muna so ne mu koma tsarin yadda za mu zamanantar da sana'o'inmu sai zamantan cewa sun tafi daidai da zamani. Saboda ba wai babu aikin yi ba ne, a an kasa alkinta ko inganta su ne ta yadda za su zama sun warware mana matsalolinmu. Misali zan bayar shine, yanzu aka ga yanzu ba babban sallah ta kusa ba, ka da yara, misali ka da raka da yara guda 100, sai ka ce ana jibi sallah, kuma ka ce waɗannan yara guda 100 kowanne kana sa ya sa babbar riga da aiki.
Tofa.
Idan baka yi wasa ba, za ka iya zagaye garin Kaduna baka ba za ka samu tela da zai iya wannan aikin kuma ba tare da ya saba ma wani alkawari ba.
Na'am, me yasa?
Saboda menene? Ba an kasa ɗaukan sana'an a gyara ta ta zama ta tafi Zamani.
A inganta shi da zamani.
Misali yanzu zaka ba da, zan ba da misali da ƙasar Saudi Arabia. Yanzu idan ka je Saudiya, in ka zo kana son jallabiya, in ka je masana'antunsu da suke yin ɗinki, za a ce ka zauna ne kamar ka sha shayi ne ka gama, an gama jallabiya da ta yi daidai da kai, an gama an kawo maka ita. So da ni na fito daga ɓangaren teloli, wannan ita ne ɓangaren mu, so yana daga cikin ɓangaren mu. So idan ka kalli sana'o'in mu, ko kuma a yanzu misali yanzu zaka ga mai waina, yau ka ga mai waina, da wuya ka je siyan waina a ce maka wai kana zuwa ka ɗauka ka siya ka tafi da shi. Me yasa? So wa'annan matsalolin, wannan abubuwan na kowa da ka tattalin arzikin mu baya. So ya za mu yi? Shi yasa muka kirkiro wannan digital literacy and entrepreneurship din. Saboda menene? Shine na farko mutanen mu su fahimci cewa kasuwanci ko sana'o'i abu ne da yake taimakawa tattalin arzikin ƙasa. Idan ƙasar America da ake kallon cewa ita giwan duniya ne, ƙasar America ƙananan masana'antu fa su suke riƙe da su ne suke da kashi 50 da wajen 6.3 da tattalin arzikin su. Ƙananan masana'antu irin masu irin teloli da ake gani, manoma, masu misali masu ƙananan masu gidajen abinci da masu irin da ƙananan sana'o'i da kake ganin su, su ne suna da kashi akalla kashi 53 ne a tsammanin da ɗigo uku ne ke tana, na manta lissafin da sun ba da gudunmawa mai ƙarfi a America kenan.
Wato sun ba da guduma Wajen gina tattalin arzikin ƙasa.
gina Tattalin arzikin kenan. In ka je ɓangare na biyu, akwai abin da muke kiran shi regulatory and compliance a turanci. A regulatory and compliance din shine wasu ɓangare ne shi ma wanda in ka kalli masana'antun mu gaba ɗaya zaka ga Ba su cika ka'idoji wanda dokar Najeriya ya ce a cika ba. Misali yanzu ka samu misali yanzu ka ga tela, ka gan shi ya yi rijistan kamfanin shi da CAC kamar da doka ta tanaza, ya buɗe asusun ajiyan shi da banki, wanda idan aka zo aka yi sai aka bi za a biya kuɗi, za a ga an tura mashi kuɗi, za a ga misali a ga Abdul Fatah Benches ko a ga Abdul Fatah Tailoring Services maimakon a ga Abdul Fatah Hassan. To mun yi ƙoƙari cewa mun yi haɗin gwiwa a wannan ɓangaren da manyan hukumomi na gwamnati kaman CAC da FRS da wasu bankuna da Moniepoint da wasu bankuna, wa'irin mu ga cewa duk waɗanda suke da ba su sana'o'insu ba a yi musu rijista ba, mu yi ƙoƙari mu ga an musu rijista, saboda in aka yi musu wannan rijista din zai taimaka. Na farko zai ba su dama idan gwamnati za ta ba da tallafi, za su masana'antun su za su samu. Saboda menene? Mun ɗauke darasi da corona. Lokacin corona an gwamnatin tarayya ta ba da kuɗaɗe ta hanyoyin Development Bank, Bank of Industry, Bank of Agriculture da wasu bankunan 'yan kasuwa yau da suna sal, saboda a farfado da masana'antun da suka samu matsala a wancan lokacin. Amma menene shine sai kowa ya zo na korafi cewa Lagos ta ɗauki kaso mafi rinjaye. Ha, to Lagos dole ta ɗauki kaso mafi rinjaye.
Me yasa?
Yawa, jihar Lagos za ka iya ganin mai yankan kumba, sana'an yankan kumba yake yi a Lagos, yana da rijistan kamfanin shi da asusun kamfanin shi, kuma wannan asusun kamfanin nashi ba fake ba ne, wanda kullum yana ko kuɗi za ko yankan kumba ya gama maka, wannan asusun zaka samu shi. Kuma idan yana da wata buƙata, asusun zai cire. Kuma yana da bayanai na kididdigan kasuwancin shi na wata za a samu a gurin shi. Kuma duk lokacin biyan haraji yayi, zai je ya biya. In lokacin biyan annual A nan jihar Lagos zai je ya biya.
A nan jihar Lagos.
To mu kuma nan idan ka zo nan zaka ga mutum yana juya sama da miliyan 100, bai da ma asusun mai lafiya na shi. In za a tura mashi wannan kuɗin, sai dai a tura mashi asusun wani. Yanzu da POS ya zo, kawai sai a tura mashi ta wajen masu POS.
Sai je
sai je karɓa kuɗi kawai shi, sai dai sa kuɗi a juka an gyaɗa ya tafi da su. Wanda waɗannan abubuwan duniya ta riga ta ci gaba. Shi yasa a ƙarƙashin wannan digital literacy and entrepreneurship for sustainable development shine muka ce to wajibi ne, yana daga cikin shirin mu mai da hankali mu ilmantar da mutane, mu gane cewa muna ƙarni na 21 ne, lokaci da kimiyya da fasaha yake taka muhimmiyar rawa wajen gina ƙasa. Saboda yanzu misali yanzu duk ga fasahar AI, ga su robotic, wanda yanzu kawai yanzu misali ba tunanin ka je gona ka duka ka yi aiki, akwai robot. Aikin da mutum zai yi, robot zai yi. A'a, yanzu misali yanzu kawai yanzu aikin da mutum 10 zai yi yanzu, in ka hada da AI da robot za su iya yin shi a cikin minti 30, a cikin minti 5 za su yi shi aikin da wannan. So duk irin waɗannan abubuwa muke son mu ilmantar da 'yan kasuwa mu. Abu na biyu shine tallata kasuwanci. A na uku shine tallata zamananci, kasuwanci a zamanance. Wannan tallata kasuwanci a zamanance zai taimaka wurin mutane su haɗu da 'yan kasuwa na wurare daban-daban. Za ga ɗan Kaduna, zai ga ɗan Kano, zai ga ɗan Kwara, zai ga ɗan Benue, zai ga ɗan Abuja, zai ga ɗan kaza. Waɗannan kasuwanci shine mu koyar da mutanen mu, ilmantar da mutanen mu hanyoyin da ake bin wannan kasuwancin, kuma su iya amfani da shafukan yanar gizo kamar website da kuma kafofin sada zumunta na zamani da muke da su ta wurin tallata kayan su. Abu na huɗu shine a wannan ƙarƙashin digital literacy and entrepreneurship da muke son mu cimma shi, muka yi ƙoƙari shine wurin cewa mu ga a misali an cika ka'ida na ana kiran shi rebranding and packaging a turanci, wato ta yanda mutane za su alkinta kayayyakin su. Misali yanzu kai kanka zai burge ka yanzu ka je ka ga gyada an yi faki, an taskance ta, an ƙawata to irin waɗannan abubuwan mu saka mutanen mu ilimi su kuma su amfana.
An ƙawata shi,
Kuma alhamdulillahi da wannan abin mun samu nasarori da yawa, wanda mafi yawa yanzu mambobin mu a jihar Kaduna suna
Na Musa, kafin mu je ga ci gaba, wato nasarar da aka samu, bari leka wajen Salahuddin. A Salahuddin, idan muka kalli kamar yadda shi a wato a Musa ya bayani dangane da batutuwa da kuma ayyuka din, shi menene ma ayyukan ita ƙungiyar ta, ita wannan Nasima ɗin, wani irin ayyuka take gudanarwa?
Na barkanmu masu kallon mu da sauraro.
Da barka dai.
Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a ya yi bayani, ya yi bayanai daban-daban. Tambayar da ta zo gare ni ita ce, ita kanta Nasima ɗin mecece ayyukanta, sannan ita ya take, menene ayyukanta na gudanarwa? Nasima ƙungiya ce wacce aka ƙirƙire ta a shekarar 1960, wadda bayan wannan lokaci aka zo aka kuma Fitar da wani ɓangare a jikin sashinta, ana ganin cewa ya kamata a ce matasa su ma ɗin an ba su wani sashi nasu wanda su ma ɗin za su ci gaba da gudanar da al'amuransu, saboda A ringa damawa da su, sabanin a ce a can wani ɓangare ne aka dan raba su a ciki.
ringa damawa da su.
Hakan ta sa aka fitar musu da ɓangare nasu mai zaman kansa wanda su kansu za su ci gaba da tsare-tsare da kuma gudanar da ayyukansu. Nasima ita wadda take sama gaba ɗaya, ita kuma ta zamto kamar a ce overseer, kamar wadda ta dinga lura da kuma taimaka musu a matsayinsu na iyaye wanda suka ga yau suka gajiya. Na'am, to ita Nasima kamar yadda take, kamar yadda kuma shi jami'in hulɗa da jama'a ya bayani a kai, matasa, mun san cewa duk wata ƙasa da kuma ta bunƙasa ta samu ci gaba, to dole sai an samu jajirtattun matasa waɗanda suke da kishin ƙasa, sannan kuma suke da manufa, suke da aƙida. Waɗannan abubuwan su ne suke gina ƙasa. Matasan sannan su zamto reproductive, masu amfani da amfanarwa ga ƙasar gaba ɗaya. Don haka ita Nasima a kowace, a duk jihohi gaba ɗaya na Najeriya akwai ta, tana da wannan rassa. To kamar ta jihar Kaduna, gaskiya idan aka duba ayyukanta da kuma irin abubuwa da ta yi da ta ƙirƙira, za a ga ta ɗan yi zarra a fiye da wasu jihohi.
Menene ya sa ta yin wannan zarra ɗin? Menene sirrin nasarar haka?
Na'am, sirrin nasarar yana daga cikin abubuwa waɗanda suka shafi inclusive, janyo mutane daga kowane ɓangare. Domin mun kafin mu, misali kamar mu a wannan wa'adin namu, mun samu consultations, mun yi yawo daban-daban a jihohi na Najeriya, mun ga mene wasu irin matsaloli ne a waɗannan jihohin waɗannan suke samu. Na farko akwai rashin awareness, rashin bayani ma akan ma ita ƙungiyar, wayar da kai akan ita kanta ƙungiyar. Sannan kuma akwai kamar in ce abokai haka, irin na san ka, ka sani, to zo. To muna ganin duk wannan abubuwan sun ba da goyon baya na gurin durƙusar da waɗannan jihohin na rashin sanin functions ɗinsu na ci gaban wannan ɓangare. To mu kuma gaskiya mun yawo a jihar Kaduna, kowa akwai, mun janyo mutane daga kudancin Kaduna, daga tsakiyar Kaduna, daga yamma gaba ɗaya. To hakan ya ba mu nasara sosai, domin matasa ko da yaushe ana cewa matasan mu suna da rauni, suna da lalaci akan wasu abubuwa, wadda ni ina da ja akan wannan abun, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda matasan sun sani amma suna buƙatar guidance a kai. So idan babu wannan guidance din, wannan sanin nasu babu inda za su wanzar da shi. Amma idan akwai wannan guidance din da dama sun yi, an janyo su, sun yi kuskure an nuna musu, to shakka babu su ma din za su zo, su ma din su zama sun goge, sannan kuma su janyo na kusa da su, sannan su sanya su akan wannan tsari.
Idan ka ce jihar Kaduna ta yi zarra a wannan fage, misali ta wajen ci gaba da dai makamantansu, shin kana ganin cewar watakila saboda gwamnati, kun haɗa hannu da gwamnati, gwamnati ta shigo ciki, shi ya ba ku daman yin wannan zarra, ko kuma dai jajircewar ku ne ko a matsayin ku na matasa shiga lungu da sako da jawo mutane ciki da kuma wayar da kai jama'a shi ya sa ku yi wannan?
Na'am, kamar yadda gwamnati ita uwa ce ta kowa, babu wani abin da zai gudana ba tare da gwamnati ba. Don haka gwamnati ta ba mu gudunmawa sosai, gudunmawa irin duk abin da muka buƙata muna samun goyon baya da amincewansu. Sannan kuma kamar yadda na faɗi a baya, mun samu jajirtattun matasa waɗanda dama duka akwai passion, akwai zum, akwai san irin waɗannan abubuwan a tattare da su. Sannan wasu ma mun cire musu, mun samu mun musu, akwai orientations da dama, kamar irin shirya taro wanda muka dinga samun haɗin gwiwa, misali kamar da irin gidaje da kafafe irin waɗannan, wanda damammaki haka idan sun samu mukan zo ko kuma mu bibiya, wasu lokacin ma mu biya kuɗi domin mu ƙara wayar da kan mutane da kuma al'umma gaba ɗaya su san ita kanta menene ayyukan ƙungiyan, sannan kuma ina ta fuskanta, sannan wasu alfanu ne kasancewa a cikinta, sannan wasu damammaki ne wanda idan suka zo a matsayinka na ɗan ƙungiya wadda kake cikin Nasima, wadda kai tsaye zaka iya cin moriyan waɗannan abubuwa. So duk waɗannan tsare-tsaren mun yi su kuma suna nan a ƙasa. Sannan duk wanda yake buƙata, insha Allahu za mu iya tura masa kuma ce bayan wannan.
To bari ka dawo ga shi Sani Musa Daito, inda ka fara bayyana wasu nasarorin da aka samu. Kafin mu je ga nasarori, ka ba da wasu misalai wajen misali ingantuwar da kuma zamanantar da sana'o'i. Ka ba da misali da mai masa da kuma idan kana buƙatar jallabiya, kasancewar kai tela ne a wannan ɓangare da dai makamantansu. Akwai sana'o'i da yawan gaske, kamar misali ka ba da misalin ya kamata irin kamar masu noma, akwai irin su robot, ga irin su AI na an taho da abubuwan ci gaba na zamani da yawan gaske. Shin ba ka ganin cewar waɗannan abubuwa suna da buƙata a kashe kuɗi wajen mallakar su? Musamman yanzu kai manomi ne, watakila buhu nawa za ka sayar kafin ka iya mallakar robot da za ka iya saka shi ya maka aiki? Shin ina matsalan take?
A Kafin amsa tambayan ka, zan ɗan yi sharhi akan abin da magatakar da mataimakin magatakar da ya faɗi shi. Idan ka kalli Nasima gaba ɗaya, kamar jirgin Annabi Nuhu ne game duk wani mai sana'a a Najeriya.
Tofa.
Saboda wuri ne da aka yi shi domin duk inda wani ke da matsala na kasuwanci, masana'antu ko ma na menene, da ya zo gurin. To, duk wannan maganar da muke yi shine akwai haɗin gwiwa da muke yi da cibiyoyi da yawa. Ko yanzu misali, yanzu kwanan mu kusan nawa a garin nan muna ta ganawa da hukumomin da suke da alhaki na mu ga menene za mu yi waɗanda zai taimaka wa mutanenmu. So waɗannan abubuwan da muke faɗi shine matsaloli da muke cewa akwai mai buƙatan kuɗi, amma akwai wani abu da muke kiran shi shine a kasuwanci strategy alliance. Strategy alliance yana cikin tsarin mu, yana cikin ajandan mu na, yana cikin jadawalin mu na wancan bunƙasa sana'o'in ta hanyar zamani. Me ake nufi da strategy alliance da kuma partnership? Wa'annan abu guda biyun suna da matuƙar muhimmanci. Zan baka misali. Zaka ga mai shagon, misali zan baka da mai shagon kafi. Za ga yana shagon kafi. So zai ga idan aka zo za a cire kuɗi a wurin, babu mai POS, sai an je wani waje. To wannan rashin wannan mai POS din shi sai ya rasa kasuwan shi. To sai muka ce, to da kai haka nan ka je ka nemo POS, ka ce to ka zo ka zauna a nan gurin kyauta.
An yi haɗaka kenan.
An yi haɗaka.
Shi ne partnership ɗin da kake magana.
Shi ne Strategy alliance.
Auto strategy alliance.
Shi strategy alliance ai haɗaka ce da ake wanda in ka yi ba ruwan kawai ina dai zauna, muna dai zauna wuri ɗaya ne, amma ba Kawai shine yanzu ga ai za ga mai hoto, ga mai hoto a shago ɗaya, ga mai cafe.
Muna cuɗanyan juna.
Kaga kowa ake shi daban. Kuma yanzu in an tashi, mai cafe shi ya kama wani, shi zai biya. A ya kawo mai hoto ne saboda idan wani zo zai yi printing kuma za a yi mishi hoto, kada ya rasa wannan Daman sai a mishi a wurin.
damar.
To abu na farko shine muna cewa shine akwai wa'inda bai kamata su je su buɗe kasuwa su kaɗai ba. Akalla su zauna a ƙarƙashin wani akalla shekara 2 ko 3 su koya daga su. Akwai wanda sana'ar shi ko kasuwancin shi ba kuɗi take buƙata ba, ilimi take buƙata, ya gane wani abu.
Kaman ba da misali, kaman wani guda ɗaya.
Misali yanzu zan baka wanda ya iya gyaran plumber. Aikin kawai ake so ya iya, ya mallaki wannan kayayyakin amfani.
Kayayyakin aiki.
Ka gane? In ya mallaka, in dai ya iya aikin, in dai ana, in ya ji ana duk inda ake neman aikin plumber zai je yayi.
Ƙwarai da gaske.
Abu wannan kuɗin da yake samu, ya tara wannan kuɗin nashi, kada ya karar da su a hanyar bushasha, ya tara wannan kuɗin a hankali sai ya gina kamfanin shi.
Na'am, ka irin su kafinta duk dai.
Yau duka waɗannan kasuwancin nan. So a ƙarƙashin wannan, na biyu shine idan ka zo shi strategy, shi kuma partnership shine a kasuwanci shine yanzu misali yanzu a haɗu shine za ka ga da tela da mai wanki da guga da mai wankin hula, za ka ga sana'arsu iri ɗaya ne. To me zai sa? To waɗannan duka in suka haɗu sai su haɗa ƙarfin su guri guda. Za ga wani ya kawo rigan shi za a wanke mishi, za ga wani ya kawo rigan shi za a wanke mishi. Amma za ka ga ta ɗan ɓarke, za ga yana son tela ya gyara mashi, ba tela a wurin mai wanki.
Kwarai da gaske.
Wannan zai sa ba zai iya bada wankin a gurin ba. Mai wankin ya rasa wannan abin. Amma idan aka zo da tela da mai wankin hula da mai wanki da guga su haɗa kansu su yi kamfanin su,
Duk abin da kake so gashi nan.
Duk abin da kake so, duk abin da ya shafi wannan sashin gashi. Wannan kuɗin da suke tarawa, in an zo kowa an san ƙarfin shi, an san abin da zai iya yi. Idan ka ba wannan kamfanin shekara 5, me kake, nawa kake tsammanin zai samar? Saboda na farko an haɗa ƙarfi, dama wannan yana da ƙwarewa wurin sarrafa kaya, wannan da ƙwarewa wajen talla, a shi kuma wannan yana da ƙwarewa wurin tattalin kuɗi. Idan ka haɗa wa'annan abubuwan aka ce ƙwaƙwalwa guda ɗaya ne aka haɗu. Yanzu misali zan bayar ga kamfanin Facebook. Ga misali zaka ka kalli Facebook, ai ba mutum, ai ba Mark Zuckerberg ne kaɗai ya samar da Facebook ba.
Ƙwarai da gaske.
Misali yanzu in ka zo Najeriya zaka kalli irin su Moniepoint, su Kuda, duka matasa ne irin mu suka samar, wanda ba wani kuma ko wani ka iya kaza, ka iya kaza, sai aka zo aka haɗu. Amma an yadda cewa wani shine shugaba. Shi yasa kan san masana'antu suke miƙewa. Mu kuma yana daga cikin abin da ke rusa mana masana'antun mu. A kawai kowa zai zo a ce shi CEO ne. To CEO ne me? Ba ka da tsarin gudanarwa.
Da ka fara kasuwanci shekara 2, kasuwanci ya rushe. Akwai matsalolin da ba wai ba mu zo, akwai matsalolin da namu ne shi ke rusa kasuwancin namu, ba na hukuma ba ne. So ita kamar yadda na faɗi shine Nasima Youth Entrepreneurs yana daga cikin ayyukanta shine bawa 'yan kasuwa wannan irin ilimin su gane me ya kamata su yi. Abu na biyu da mutane ba su fahimta ba, a Nasima akwai dama da ake bawa mutane na mallakar lasisi na yin kasuwanci. Misali, yanzu kana son zaka buɗe kamfanin haƙan ma'adanai, idan kai memba na Nasima ne, baka da wahala na ka samu lasisi. A'a, kana son zaka dinga shigo da kayayyakin ka ne daga waje ko zaka dinga fitar da su daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe, akwai kayayyaki, akwai in ka zo ta Nasima din zaka samu irin wannan lasisi din. Kuma wani abu ma, akwai wani abu da export ta fito da shi, Nigeria Export Promotion Council, shine ana kiran shi Youth in Export. Wannan Youth in Export din an yi shi ne saboda wasu abubuwa da ake sarrafawa a nan Najeriya, don a tallafa wa matasan da suke son su fitar da wa'annan kayayyakin zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan ba bashi bane, na haɗin tsari na gwamnatin tarayya, kamar yadda irin su NIRSAL ke bayarwa. To su ma irin wa'annan akwai irin su da yawa. So irin wa'annan abubuwan shi muke ta so shine ba wai ka tsaya kana kasuwanci bane kawai, ka tsaya kana kallon abu da ido ɗaya. Ka zama mai idan mikiya, ko ina kana hangowa, kuma tunaninka ba farkon al'amarin kake son ba, ƙarshen kake kallo. Haka kasuwanci ya kamata ya zama. So wa'annan abubuwan daga cikin abin da ke rusa masana'antunmu. Idan ka dawo cikin magananka, idan ka kalla Nasima a jihar Kaduna, akwai abin da muka yi wanda ba wani ƙungiya na 'yan kasuwa da ya irin shi. A yanzu haka mun tattara bayanai na sana'o'in da ba su da rijista sama da 20,000, sama da 5,000 da wani abu.
Sana'o'in da ba su da rijista.
Ba su da Rijista, wanda mu ne muke sa rai in Allah ya so yarda za mu tabbatar cewa wa'annan sana'o'in an musu rijista, an buɗe musu asusu, kuma wa'annan asusun suna bin ka'idojin da aka ce a yi. Kuma bayan haka nan muka kaddamar da program shekara, shi ma shekara 5 zai yi program din. Digital literacy shekara 5 ne shi ma. Wannan program da aka kaddamar da shi a 2024 shekara 5 zai yi, ana kiran shi Business Regulatory and Compliance Program. Wannan program din abin da zai mayar da hankali kawai shine a tabbatar cewa duk wani ɗan kasuwa ko mai sana'a ya cika ka'idar doka, duk wani lasisi ake nema ya yi shi kawai.
da ake nema
Abinda wannan program din kuma ni ne sakatare na wannan program din. Ni ne sakatare na kwamiti na program din. Da kwamiti ne daga baya a council meeting a ƙarshen 2024 aka amince da shi a matsayin program da zai ci gaba da tafiya. Ko da wa'adin mu ya ƙare, wannan program din shi zai ci gaba da tafiya. Domin menene? Shine wanda za su zo ba sai sun zo sun ba sai ga aiki na an musu kawai. So wa'annan abubuwan me yasa? Shine na farko zai bunƙasa tattalin arzikin mu, kuma zai ƙirƙiri ayyukan yi, kuma zai taimaka ma gwamnati wurin samun bayanai da tsara dokoki wurin bunƙasa ƙananan masana'antu a Najeriya.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Bari in koma ga Salahuddin. A Salahuddin, ka ji abin da Daitu ya taɓo, musamman ma dangane da ci gaba da kuma abubuwan da aka kawo na bunƙasa harkan shi wannan. Bari mu kalli arewacin Najeriya da kuma irin masana'antu da muke da su, wanda a yanzu idan ka duba kusan masana'antu suna da manyan manyan ƙalubale, wanda na san Daitu ya fara taɓo wasu daga cikinsu. Yanzu idan muka duba, menene matasan arewacin ƙasar nan suke so? Domin idan ka kwatanta su da kudu, sun yi musu nisa ba kaɗan ba, domin ya bada misali da jihar Lagos, wanda mai kumba wannan a jihar Lagos yana da asusun wato ajiya na banki, wanda kuma ga sunan nan matasan nan da wayannan bankuna da muke ganin su ƙananun bankuna ne, duk yawancin su daga kudancin ƙasar nan ne, bamu da shi a arewacin Najeriya. Me yasa aka bar matasan arewacin ƙasar nan a baya?
Kamar yadda ya yi bayanai akan abin da ya shafi matasanmu, musamman na arewacin Najeriya da kuma kwatankwacinsu da abin da ya shafi na kudanci da na arewacin Najeriya. Da dama gaskiya, kamar yadda ni dai yaushe nake faɗi, akwai ƙarancin yin bayani da kuma janyo manyanmu sanya mu a gaba akan wasu ababe. Saboda in muka duba a baya da dama, za mu ga a lokacin da arewacin Najeriya take kan ganiyanta, lokacin da suna arewacin Najeriya ita kaɗai ma ita kusan wata alƙarya ce a Afirka gaba ɗaya. In muka duba za mu gani yawanci matasan sun tashi, da suka tashi kuma manyan kuma suka ɗora su akan hanya. Amma kusan yanzu idan kai Bibiyar jihohi, misali a arewacin Najeriya, ban yarda cewa babu aiki ba ko matasa da dama wasu aiki, saboda kawai wasu bayanai ne kawai zan iya cewa wanda misali wasu kungiyoyi kawai wanda suke zuwa kawai su tattara wasu bayanai na kalilan wani sector na mutane kawai su ba fitar da irin wannan kididdiga. Amma idan ka fito kamar jihar Kaduna, idan ka je misali tun daga Western Bypass ka fito da safe ƙarfe 6 zuwa yamma, adadin matasa wanda suke gogoriyo wurin neman halali ba za ka iya tantance su ba. Haka in ka shiga cikin kasuwa, in dai da rana ne za ka shiga garin, za ka ga garin fayau ba kowa, da yamma kowa na ƙoƙarin komawa gida. Ta yaya za a ce matasa ba su da aikin yi? Ban yadda da wannan ba. A ina wannan ƙididdigan aka same shi? Ban yadda da wannan ba. Amma menene, matasanmu, kamar yadda ne magana, manyanmu yanzu an samu rauni na wurin ɗaura su akan hanya, akan ababen da aka san cewa misali za su iya cimmawa akai. Dalili na shine a nan, na farko shine yanzu idan ka shiga ko Kano, in ka shiga kasuwar Kwari, in za ka ɗauka kaso mai yawa, za ka samu kusan kaso 85 za ka ga matasa su ne a cikin wannan kasuwa. Za a ga ƙarfin matasa ya fi yawa a wannan kasuwa. Amma menene abin da yake koma bayan mu? Gaskiya mu rashin ɗaukan sababbin abubuwa ne babban matsalan arewacin Najeriya kenan. Ba wai kawai akan ababe wanda suka shafi ɓangaren kasuwanci ba. Duk wani abu inda za a ce wani sabo ne wanda zamani ya kawo shi, to amsan shi a wurinmu yana da wahala. Domin kuwa me yasa na ce haka? Kamar yadda ya bada misali da dama, za ka yi mamaki, akwai mutane manya-manya 'yan kasuwa wanda wasu za mu je mu zauna da su, amma za a ga corporate account na kamfanin su ba su da shi. In za ka yi hudan kasuwanci da su, za ka ga sai dai kawai su tura maka personal account nasu ko kuma account ɗin wani su tura maka. To kuma shi tattalin arziki na duniya gaba ɗaya muka ɗauko shi, yana bunƙasa ne na wurin abin da ya shafi ci gaban zamani, na abin da ya shafi waɗannan transfers ɗin da sauran su. Don muka ɗauka kamar Tanzania yanzu, za mu ga Afirka ita ce ƙasa ta farko yanzu wanda misali suka zamto first nation a matsayin foreign inclusive na Afirka gaba ɗaya. Kuma me yasa? Saboda sun ɗauka zamani kuma ba su da yawa gaba ɗaya. So wannan abin gaskiya ko kamfanoninmu a arewacin Najeriya ya zama mana koma baya. Sannan kuma za mu gani misali kamfanuka za su taso daga kudancin Najeriya, za su zo su kafa rassa a arewacin Najeriya, amma za ka iya zagayawa cikin kamfanin gaba ɗaya, 'yan yankin wurin da aka ɗauka gaba ɗaya ba su wuce mutum uku ba. Za ka samu gaba ɗaya yawanci ba 'yan nan gurin ba. Wanda ya kamata a ce shugabanninmu su mai da hankali akan wannan abin. Ya kamata a ce duk wani kamfani da zai zo arewacin Najeriya ya zo ya kafa rassa ko koyi wani abu a wurin, shakka babu ya kamata a ce kaso a cikin kaso 100, ya kamata a ce kaso 75 na matasan wannan yanki ne, domin mu muke da yawan matasa waɗanda suka gama makaranta amma kuma babu aikin yi. So da mene? An ƙi ba su dama. A ba su dama, in aka ba su dama, in ba su yi ba a ɗora su akan hanya, in ba su yi ba, ai babu wanda aka haifa da iyawa. Magabatan mu duk kusan aikin gwamnati ne, kasuwanci ne, duk abin da aka yi musu kenan. Yawanci ma ko makaranta ba su yi ba, amma menene, akwai aka koya musu ethics na aikin da aka koya musu kuma suka zamto sun goge a kai. To amma mu yanzu misali za mu ko yaushe manyan mu kusan sai dai su dinga kushe matasa. Misali yau an kai ka aiki, ka yi digiri sai ko kuma ka yi masters, an kawo ka aiki, misali abin da ake expecting a wurinka ka kasa yin delivery, shikenan sai a abandoning ɗinka. So kuma a tsarin aiki ba haka ake ba. Akalla ya kamata a gogar da kai, a koya maka, sannan wannan ilimin da ka samu a jami'a shi kuma sai ya taimaka maka akan wajen gudanar da wannan aiki. Amma idan aka ce zallan ilimin da ka samu a jami'a ne zai riƙe ko kuma ya tafiyar da kai akan wannan abu, to gaskiya muna da aiki a gaban mu. Dole
Idan na fahimce ka kenan, akwai abin da ya jawo wato ya zama da cewar matasan arewacin ƙasar nan akwai abubuwan da ake ganin cewa ya kawo musu koma baya shine rashin a ce mai tsaya musu, ma'ana manyan mutane, 'yan siyasa ko kuma 'yan kasuwa, su ba su dama su janyo su a jiki kamar yadda na kudanci suke. Kana nufi haka kake nufi?
Kwarai kuwa, wannan bayani ya kake, saboda idan muka kalla ko a kudancin Najeriya, kusan tsarin da suke yi, kamar yadda na ce mun zaga wurare da dama, mun ga irin tsarin da suke yi. Misali kudancin Najeriya za mu gani mace ce ko kuma matashi ne zai gama makaranta, da ya gama makaranta wani a unguwansu zai duba ya gani wani me yake, ya gama makaranta to me yake, to ya zo kila yana Kaduna ko yana Kano ko yana Katsina ko yana ina ne, zai zo ya janyo shi ya kawo shi a ƙarƙashin shi, akalla ya shekara 1, shekara 2, shekara 3. In yi wanda ya bashi wannan orientation din, shikenan daga nan gurin zai ɗauke shi ya ce to shi ya riga ya gama mai abin da zai mai. Me yasa? Saboda mene? Ya bashi ilimin da a makaranta bai same shi ba, ilimin hulɗa da jama'a da kuma gogewa. Amma misali kamar mu a arewacin Najeriya, kamar yadda ne magana akai, dole manyan mu da shugabannin mu Dole su gane cewa duniya, ci gaban da ake samu, matasa su ne komai. Duk wani ɓangare da muka ɗauka na ci gaba, za mu ga matasa su suke samar da waɗannan abubuwa. Don haka idan aka janyo matasa a jiki, aka ɗora su akan hanya, sannan kuma aka ba su wannan damammakin, to ina da yaƙinin insha Allah za a samu al'umma nagartacciya. Sannan kuma matasanmu za a zamto ana alfahari da su, kamar yadda muka ga matasa na ƙasashen waje ana alfahari da su, kuma su ma ɗin suna da kishin ƙasa. Saboda menene? Ƙasan ta nuna cewa su 'ya'yanta ne kuma ta ba su dama. Saɓanin misali mu wasu abubuwa da muke gani wanda za mu ga sai mai uwa gindin murhu ake iya ba su wannan daman, wanda kawai zallan karatun aka yi, ba hudda da jama'a, babu komai. Wani ma an ka tambaye shi ma menene ma, ba zai ma iya maka bayani akan komai ba. Amma saboda akwai hanya, akwai komai, to za mu ga shi yasa muka samu wannan koma bayan, saboda 'yan boko sun cika a ɓangaren kasuwanci, ba asalin 'yan kasuwan ba.
Na to, za mu dan je hutun rabin lokaci a gaba shi da muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin tattaunawa kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, ta cikin shirin namu wato durƙushewar masana'antu da wato nemo hanyoyin magance su da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin cewar an samu mafita, inda muke tattaunawa ta zazakuran matasa na ɓangaren wato NACCIMA reshen jihar Kaduna, ɓangaren matasa. A ɗin nan lokaci za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wadda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa shirin zai daura. To a Comrade, barkamu da dawowa. To Salahuddin, barkamu dai. To alhamdulillah, bari mu kara har yanzu dai batun maganan nan ta durƙushewar masana'antu a arewacin ƙasar nan. Idan muka duba kusan manya-manyan masana'antu, wasu suna ɗaura alhakin dangane da lalacewar wutar lantarki, wanda kuma akwai wasu masana'antun da ana ba sa buƙatar wutar lantarki da dai makamantar su. To ya mai abin ya ka kalli ta wani fuska ke kalla abu?
Wato mutuwan durƙushewar masana'antu a arewa ko kuma yanda suke tafiyan hawainiya abu ne mai tayar da hankali, saboda in ka kalla ƙasar shi ne ta rasa abu guda manya-manya muhimmai guda uku. Manya-manya muhimmai wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke durƙusa da tattalin arzikin mu. Idan ka ɗauke mu nan arewa, abu na farko an rusa mana tsaro. Matsalar tsaro ya haifar da koma baya sosai ɓangaren tattalin arzikin mu, saboda na farko manoma da suke yin noma mafi yawa yanzu matsalar tsaro ya sa ba sa iya zuwa gonakinsu. Yan kasuwa da suke iya ɗauko kaya daga Giwa su kawo Kaduna, ko su kai shi Kaciya, ko su kai shi daga Kaciya, daga Zangon Kataf su kai Ƙaura, ko su kai wani waje, duk matsalolin tsaro ya sa wasu abubuwan ba sa iya yiwuwa, sai dai wasu su shahada kuda. Ɗaya kenan. Na biyu, illa ta biyu shine wannan matsalar wutar lantarkin nan. Najeriya ta ɗauki wutar lantarki ta danka hannun 'yan kasuwa domin kowai da yaƙinin cewa wa'annan masana'antar zai sa wutar lantarki ya samu. Amma cutarwa ne ga ƙasar gaba ɗaya, domin wa'annan kamfanonin da aka ba su rarraba wutar lantarkin nan, banda ruguza kasuwancin mu ba abin da suke yi. Kwanaki matsalolin wutar da aka yi, har yau mun yi sakin kwamiti a Nasima a jihar Kaduna, har yau mun kasa samun report na irin ɓanna da wannan matsalar wutar lantarki ya haifar
Ya fara wa masana'antu.
Yi saboda me? Na farko za ga muna da masu harkokin kaji. Za ka ga to an yi sati 2 ko sati 3 an sa kaza, kila wani ya sa kaza 50, 100, an yi sati 2, sati 3 ba wuta, bai da kuma bai da ƙarfin da zai iya san sola ko kuma ya sa janareto, ya yi asara. Masu zoɓo, duk wani abu da yake buƙatar wutar ya rusa shi. Waya, cajin wayan kama ya zama maka bala'i, tashi hankali. Wani zai baka aiki ba zai same ka ba. Har yau mun kasa samun report na irin mugun asarar da aka tafka na matsalar wutar lantarki a jihar Kaduna. To idan ka ɗauki wannan matsalar wutar lantarkin, sai na tambayan kaina, sun shugabanninmu kawai mun an zaɓe su ne kawai su sa babbar riga, su yi hoto, su ba 'yan social media su post, su ce suna aiki, kawai shine abin da aka zaɓe su? Ba mu da alhaki da yau 'yan kasuwanmu suna fama da wahala da matsala na wutar lantarki da za a iya daidaita wannan wutar lantarki, wanda mun yi nazari cewa idan aka gyara wutar lantarki kadai zai iya kirkiran aiki kashi 45. Wutar lantarki kadai zai iya kirkiran aiki kashi, sorry, kashi 35. Aikin noma zai kirkira aiki kashi 45. Idan ka da 45, 35, nawa zai baka? So ya kasan za ta koma. Misali yanzu in dai wutar lantarki na aiki, wallahi akwai wanda in ka ce mishi ga aiki a ofis ɗin gwamnati, zai ce maka je da abin ka, bai buƙata.
Kwarai da gaske.
Su China, su Thailand, su Japan. A Japan tsarin da suka yi ma ƙasar shine kowace ƙaramar hukuma akwai abin da aka ware shi za ta dinga samarwa, dukkan ƙananan hukumomi da ke Japan. Kuma yanzu za ka ga product, za ga wani abu da misali aka sarrafa, misali baka misali da waya, za ka ga wani group su suka je suka yi screen, wasu suka je suka yi madannai, wasu suka je suka yi kaza. Da ƙarshe kamfanin zai zo tattara wayan, shi ne za ka ga sunan shi a jiki. Amma kowane in ko a yanzu in ka buɗe waya, in wayanka aka ɓare, za ka ga kowanne, za ka ga da kamfanin da ya yi wannan abin. To me zai sa ƙasashen da suke da tsarin tattalin arziki suke da tsari irin wancan, mu ba za mu yi ba? Ɗaya kenan. Na biyu, shugabanninmu suna kashe kuɗi a iska wurin tafiyar da gwamnati, saboda in ka kalli kasafin kuɗinmu gaba ɗaya yana karewa ne biyan albashi da tafiyar da gwamnati. In ka kalli ɓangaren abubuwan more, ababen more rayuwa, babu su. Yanzu misali zan baka, akwai wani gari da na je shi a Kaciya, ana ce mishi Larduga. Akwai hanya a garin, amma garin ba network, kuma tafkeken gari ne, amma ba network.
Da ƙyar garin kake iya, da ƙyar sai an je an wani waje ake yin waya. Kaga ma ka cire network da service ɗin waya babu, ballantana kai tunanin cewa a'a, za a akwai batun wutar lantarki ko batun duk wa'in abubuwan babu su. Amma in ka je wuraren, akwai filin noma da kiwo birjik, akwai wurare da za a yi noman rani da yawa a gurin. Amma menene? Babu abubuwa na zamani da zaka iya wani abubuwa. So idan ka ɗauki irin wannan tsarin shugabanci yana durƙusar da kasuwancin. Idan har shugaban ƙasan Amerika da duk duniya ya fi kowane shugaban ƙasa iko, muna kwatance tunda Najeriya ta ce na kwaikwayon da Amerika demokaradiyya ne. Duk inda shugaban ƙasar Amerika zai je, mota uku kawai yake tafiya da su. Amma wani SA kawai za a bashi, SA kawai za a bashi, sai ya ja zuga mota 30.
Subhana.
Saboda an samu kuɗin iska. Bayan ga masana'antunmu nan a farfaɗo su. Bara wuraren Nuwamba ne nake tsammanin ko Disamba, a jihar Kano kamfanoni kusan 55 suka fitar da sanarwar za su rufe kan aikin kamfanonin su, za su koma Lagos da Ogun saboda babu wutar lantarki.
Kwarai da gaske.
Shugabanninmu suna ina? Me suke yi? Su hau mota a musu jiniya, bayan ga su da aiki a gaban su. Kuma ana maganan kullum yanzu in manyan in sun tashi sai su zage matasa, bayan muna da matasan da a yanzu in an ba su dama za su mai da Najeriya ta zama zinare. Idan har irin su Tanzania sa tunanin zamanantar da ƙasashen su, Najeriya ya kamata ta yi. Yanzu ka ɗauki Kenya a harkar yawon buɗe ido kawai, Kenya ana tsammanin tana samun kusan kashi 45 a yanzu da yawon buɗe ido, ko banda wasu sauran bangarori. So don haka ka kalli Qatar.
Wacce take karamar ƙasa ba.
Duka Qatar ka ɗauke ta, ƙwaya nawa suke? Ka cire ma Qatar, ka ɗauki Algeria. Ka ɗauki Algeria, ina tsammanin Qatar ne ko ina tsammanin kwanaki sai da suka yi bikin cika shekara 50.
Qatar ne.
Na shekara 50 da batun wutar lantarki, kuma sun yi reserving wutar lantarki sama da wannan adadin shekarun da za su yi ma kasarsu. Amma mu shugabanninmu sun kasa wani abu. To duk ƙoƙarin ka, duk ƙoƙarin masu ƙananan masana'antu, idan ba a tsayar da wutar lantarki ba, ba zai taimaka ba. Abu na ƙarshe shine dokokinmu. Babu wani mai zuba jari da zai zo Najeriya ya zuba jari
ba tare da ƙasa ana da doka.
Ba doka. Yanzu kawai wani zai zo ya fasa maka masana'antanka, in ka kai shi kotu, kotu ba za ta ai shi dan ba za a yi mishi adalci ba. To in ba mu gyara ɓangaren shari'a ba, wannan al'amari shi ma ba zai taimaki tattalin arzikin mu ba. Wajibin wajibi ne Najeriya idan tana son tattalin arzikin ta ya tsayu kuma doka ya tsaya akan kowa. So wannan abu idan ba a gyara tsarin doka ba, in ba a goma ana bin dokoki da ka'idan kotu ba, za a samu matsala.
Na'am, to
So da haka kamin in tafi a nan gurin, mu yanzu a jihar Kaduna mun ɗauki wani matsaya. Mun ɗauki wani matsaya. Daga wannan shekaran duk wani memba namu za mu mun kaddamar da wani tawaga ta musamman, monitoring team a turanci, wanda za su sa ido akan ayyukan da suke. Na farko su kiyaye dokoki. Ba kiyaye dokoki shine za ka ga yanzu misali, yanzu mutum na da gidan biredi, amma za ka zo kwatan gidan biredin ka ga yana wari, to ba za mu yadda ba. Mutum na da wajen sai da nama, za ka zo ka ga kudaje, me amfanin wannan? Akwai cuta. To duk irin wa'annan abubuwan mu ma sai muna da yin namu. So muna da zamu ci gaba da ilmantar da mutane da wayar da kai. Ba faɗa za mu yi ba, amma abin da muke son mutane su sani shine akwai tsari da ka'ida da Najeriya take da shi akai. So idan ko da doka ba ta aiki akan wani, kai ka kiyaye dokan ka zauna lafiya.
Na'am, to muna godiya. Bari in karkare da ɓangaren Salahuddin. A wani shawari zaka bawa musamman ma wato membobi da kuma waɗanda suke harkan kasuwanci da kuma matasa?
Kamar abin da ya shafi membobi na Nasima, a sun riga sun san dokoki da tsare-tsare, kuma duk inda suka tsinci kansu su kasance jakadu, domin duk abin da suka yi suna wakiltar ita wannan ƙungiyar ne, kuma da wannan fuska za a kalle ta. Don haka su zamto jakadu na gari, sannan kuma su jajirce. Matasa kuma a jajirce akan abin da aka sa a gaba, sannan kuma a yi wa manya biyayya, sannan kuma a dinga tuntuɓa da neman haɗaka akan kasuwanci. Insha Allahu Allah zai bada abin da ake so, sannan kuma za a kai inda ake so a cimma.
Na ga dai to kaman kana da buƙatan ƙarin wani abu.
Eh, akwai. Na san wasu za su ta tambayoyi. Nasima tana na a kowane jiha, kuma tsarinmu shine ba lalai yanzu zaka duba jihar da kake ganin zaka bi Chamber of Commerce ɗinsu ne wanda ka kai daidai. Yanzu misali wani na Lagos zai ga chamber ɗin Kaduna yake so ya, kowa da kowa zai iya zuwa, kuma ƙofar mu tana buɗe ne. So ga ku su Malam Abdul Fattah, duka za a iya tuntuɓa ku ga wayanda suke son su ji ƙarin bayani ko game da ayyukan mu. Kuma wasu za su iya zuwa shafin yanar gizo su buga nasimayouth.gov .org.ng za su ga ayyukanmu ko kuma su duba shafukan sada zumunta.
Amma za su iya yin tambaya, saboda kar ma irin masu sojan gona ɗin su shiga su ce a idan kana da buƙata sai ka biya kuɗi ko kuma wani abu, ko kuma dai idan aka tuntuɓe ku ta wannan shafuka ɗin ana iya samun ku kai tsaye.
Duk kai tsaye aka tuntuɓe mu za ka sami, kuma akwai dukkan bayanai da kake buƙata na ka shiga, muna nan da su, za mu tura maka. So muna da ka'ida, yanzu idan ka za ka yi rijista a Nasima, in ka zo kana buƙata, sai mutum biyu sun amince da kai sannan za ma a yadda ka biya kuɗi kai na kai rijista.
A matsayin guarantor za su maka komai?
Eh, a matsayin guarantor, saboda ai misali ba za ka zo mana bula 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 ka ce ai maka rijista ba, saboda muna son mu kauce wa gurɓatattun mutane da za su zo su rusa ainihin manufa ko aƙida da ita aka kafa Nasima. Kuma duk wanda san yana sana'a ko wani aiki ko fasaha, ƙofar shi a buɗe take. Kuma in Allah ya kai mu 11 da 12 ga wannan watan Yuni nan shekarar da zamu na watan gobe, za mu yi bikin, za mu yi babban taron mu na shekara. Kuma a wannan taro za a zaɓi sabbin shugabanni na jihar Kaduna, wanda wannan wa'adin namu mu yanzu da muke kai, wa'adin mu ya riga ya ƙare, sabbin shugabanni za su karɓa su ɗora daga abin da muka yi.
Na kamar Salahu yana son yayi ko kamar ƙarin bayani ne.
Na'am, ya ƙarasa abin da zan faɗi din, alhamdulillah.
Na'am, to ƙwarai da gaske. To ina ganin a za mu dasa aya anan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. Yanzu ga masu kallo, dukkanin wanda yake da sha'awa, kun da ya ji kamar da shi wato Sani Muhammad Daitu ya bayyana a dukkanin shafukan su na yanar gizo, kuna iya neman ƙarin bayani ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye domin haɗa ku da su a daidai wannan lokaci. A za mu dasa aya a cikin shirin namu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakin nawa zakakuran matasa wanda yake shugabanni ne na ita Nasima reshen jihar Kaduna ɓangaren matasa, inda Sani Muhammad Daitu wanda yake shine jami'in wato hulɗa da jama'a na ita wannan wato ƙungiya, sai kuma wato Salahuddin wanda yake shi kuma shine wato mataimakin magatakarda. Duk da ma dai sun ce suna ƙoƙarin ban kwana ne da wannan shugabanci, wanda suna ganin nan ba da jimawa ba za a yi babban taro wanda su kuma sun gama wa'adinsu, sai dai su zama masu ba da shawarwari da dai makamantansu. To sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.